Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Siyuda Ahmad Keke, ina daukacin dukkanin al'ummar musulmi na faɗin duniyar nan barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, amin. Yan uwa, darasin da ya nuna mana, ko in ce hanyoyin da ya nuna mana, zan nuna mana waɗansu code, ko in ce da Hausa waɗansu lambobi wanda za ka binciko dukkanin waɗansu hanyoyi da ake bibiyar ka ɓangaren kiran waya. Akwai hanya wadda za ta ba da dama a rinka bibiyar kiran ka, a sama application a wayar ka, ko kuma a sama waɗansu lambobi a wayar ka, ko kuma a shiga setting ɗin wayar ka, ko kuma a rinka bibiyar ka ba tare da ka san kai ana wannan bibiyar naka ba. Dukkan wani kira da kake yi, ko kuma dukkan kiran da zai shigo ma, ko kuma kiran da zaka yi, duka ana bibiyar wannan kiran. To zan nuna mana waɗansu lambobi guda huɗu ko kala biyar wanda zai baka dama ka binciko dukkan waɗansu hanyoyi ake bibiyan naka. Na farko, hanyar da ake saitawa, akwai yadda za a yi forwarding ɗin dukkanin kiran ka. Da za an kira wayar ka, idan kai baka ɗaga ba, ko kuma koda ka ɗaga ma, to wannan kiran zai shigo cikin wayar ka, sannan kuma zai shiga cikin waccan wayar wadda ake yi bibiyan naka. Na biyu kuma, akwai hanyar da idan an kirawo ka, idan kai baka ɗaga ba, to wannan kiran zai wuce directly waccan wayar da ake bibiyar ka. Misali, wayar ka a kashe take, ko kuma layin ka a ƙasa, ko kuma baka ne network. Da zarar an kira layin ka ba a same ka ba, to wannan kiran zai wuce wancan layin da ake bibiyan naka. Sannan kuma akwai wani application da ake sa wanda yake bibiyar dukkan wani kiran ka. Akwai hanyoyi da yawa wanda ake bibiyar wayar ka. Duk wanda yake buƙata ya gano wannan kiran ko kuma waɗannan code ɗin wanda ake binciko dan ana bibiyar ka, za a gane wane ne yake bibiyar ka. Ya kamata a ce ya tsaya ya kalli bidiyon nan tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, ba shigo cikin YouTube channel zaka alama subscribe kamar da kuke gani, to sai ka taba. Bayan ka taba, za ga alama ƙararrawa a gefe ta fito. Bayan nan sai ka taba, kana taba za ga all, sai ka taba all din. Sannan kuma za ga subscribe din ya koma baki. Shine dukkan wani bidiyo da muka dora, ba tare da ka zo kana ta bincike ba, za a gani an sanar ma dora sabon bidiyo. Saboda haka mu je mu fara darasin. Da farko, idan kana so ka binciko dukkan wani bayanai da ne muku a baya na ɓangaren da ake bibiyar ka, idan misali an yi forwarding din kiran ka ko kuma an seta ma idan ka kashe wayar ka, wannan kiran zai wuce directly waccan wayar da ake bibiyar ka, ko kuma ko hanyoyin da ake bibiyar kiran wayar ka. To abin da aka yi shi na ka shiga cikin inda kake daddana lambobin ka, inda aka sa code ɗinka. Kowace kalar waya ce, idan karamar waya ce mai keyboard, ko kuma iPhone, ko kuma Android, ko Samsung, kowace kalar waya yana yin wannan abin. Ka shiga da farko, idan kana tunanin akan cewa an yi forward ne dukkanin kiran ka, idan da zarar an kirawo ka, to wannan kiran yana zuwa cikin wayar ka, sannan kuma yana zuwa cikin waccan wayar da ake bibiyar ka. Idan kana so ka binciko abin da aka yi shi na ka danna *#61, sai ka sa hash. Bayan ka rubuta kamar da kuke gani, sai ka taba alamar kira. Kana taba alamar kira, to akwai waɗanda za su ce to ai layi biyu gare su. A nan abin da aka, idan kana zargin dukkanin layin naka ana amfani da shi kuma ana bibiyar kiransa, kuma kana tunanin ko abin da yake faruwa da layin naka, kowane layi sai ka yi masa. Don kuma guda ɗaya ne sai ka zaɓa. Sannan kuma ko da kana da ƙaramar waya keyboard, ita ma abin da aka yi mata kenan. To kawai a nan sai ka zaɓi layin naka. Kana zaɓa, sai ka jira zai nuno ma nan. Da zarar ka ga ya nuno ma wannan rubutun, ya nuno ma not forward, bi ma'ana akan cewa ba a bibiyar wannan kiran, ko kuma ba a yi forwarding din kiran naka ba, a yi forwarding din calling ɗinka ba, ko wance kiran ka ba. Amma hanya ta biyu, da zarar an kira wayar ka bata shigo ba, to directly wannan kiran zai wuce waccan wayar da ake bibiyar naka. Idan kana so ka binciko wannan kuma, abin da aka yi shine zaka sa *#62#. Kana sa shi ma nan sai ka danna alamar calling. Bayan ka danna shi ma nan, sai ka taɓa layin da kana bibiyar ka. To da zarar ka taba shi ma nan, idan ana bibiyar ka za a gani a nan. Idan kuma ba a bibiyar ka, shi ma a nan za a gani kamar yadda ya nuno min nan, a nan ba a bibiya ta. Hanya ta uku shine akwai idan misali an kira wayar ka, idan kana yin waya busy kenan, ko kuma da zarar an kira ka ka kashe wannan wayar, bi ma'ana ka yi reject din wannan calling din, to wannan calling din directly zai wuce waccan wayar da ake bibiyar ka. Idan kana so ka bincika kan cewa an sama wannan call forwarding din, abin da aka shine aka sa *#67#. Bayan ka sa shi ma nan, sai ka taba alamar calling. Bayan ka taba alamar calling, sai ka irin abin da muka yi na biyu. Kana taba shi ma nan zai nuno ma kan cewa an sama wannan tsarin. Tsarika ne da yawa kala daban-daban wanda da zarar kai ba ka gane akan cewa ana bibiyar kiran ka ba, da zarar ka yi forwarding din kiran ka, da zarar ka danna ka kashe wayar ka, ko kuma ka yi kana waya, to wannan kiran directly zai wuce waccan waya wadda ake bibiyar ka. So waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, su baka dama ka binciko kowane kalar code wanda ake bibiyar ka. Hanya ta ƙarshe shine akwai hanyoyin da idan misali gaba ɗaya kana tunanin ana bibiyar naka ɓangaren forwarding din ne, ko kuma waɗannan hanyoyin gaba ɗaya guda uku, idan kana so ka fita gaba ɗaya, abin da aka shine kana danna calling, sai ka zaɓi layin da kake tunanin ana bibiya, ko kuma duka waɗannan layukan za ka taɓa. Kana taɓa. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.